Sharaɗin taimama, wani sharaɗi ke sa a yi taimama, wal asbabul mubiha lahu, wato da sabubba waɗanda suke halatta wa mutum taimama. Za a faɗa ma ga sharaɗin yin taimama, ga kuma sabubban da in sun faru to suna sabbaba ma cewa lalle yanzu za ka yi taimama. Menene sharaɗin? Mala ya ce yubahu tayammumi inda al'ajazi an isti'malil ma'i. Taimama tana halatta wani lokaci inda al'ajazi an isti'malil ma'i, lokacin da mutum ya kasa ga amfani da ruwa. Ah, yanzu ba wai ruwan abbaru ba, akwai ruwan, amma ruwan nan in ka taba su saboda wata matsala da aka gare ka, akwai wani abu da yana iya samuwar ka, to yanzu amfani da ruwa ya faɗi. Malam sai ya baka misali, in ma li faqadihi, ko dai saboda rashin shi ruwan, aw li khawfi darari min imalihi li maradin fil jismi, ko saboda jin tsoro na cuta idan ka yi amfani da ruwan, limaradin, saboda wata rashin lahiya da aka jikinka, kana jin tsoron kana da wata rashin lahiya, in ka taɓa ruwan zai haifan ma wata matsala, fil jismi, a cikin jikinka, aw shiddati bardin, ko tsananin sanyi, sanyi yayi yawa baka iya taɓa ruwan nan, kuma in ka taɓa su rashin lahiya za ta iya samun ka ko za ta ƙaru. To yanzu ba wanda ya ce ma sai ka taɓa su haka nan, sai ka yi taimama. Kun ga akwai ruwan amma baka da iko na amfani da waɗannan ruwan. Kuna fahimta?